Buƙatar sai an sake ban ruwa, tunda yake akwai guraren da yake a haka so ɗaya ruwan zai kawo ya malale, in ya janye aka yi shukar a haka shi kenan, ba sauran a ce sai an ƙara wani ban ruwa. To ko shi ma wannan irin wannan noman za a ba da ushiri ne, abin da aka noma, abin da aka samu za a kasa 10 ne a ba da kashi ɗaya, ushiri ne yake wajaba a ciki.
Kama is-sama'i.
Kamar wanda yake an shayar da shi da ruwan sama.
Wa nisful ushri.
Ko kuma kamar dabino wanda shi ma ba a yi masa ban ruwa, yake sha da jijiyoyinsa. Dabino inda yake, duk inda yake, to duk inda ruwa ya kai sai ko ya san yadda ya sai wasa ta kai har wajen ya sha ruwan. To Wa nisful ushiri, ana ba da rabin ushiri, a kasa 20 a ba da kashi ɗaya.
Wa nisful ushri. Fima suqiya bi alatin.
A cikin abin da yake an shayar da shi da ala, abin da sai da aka yi amfani da ban ruwa tukun aka yi noman.
Qad dawalibi.
Kamar agoguna, kamar abin da yake sai da aka ɗebo, sai an ɗebo ruwan da guga ake zuba wa shukar, da haka aka yi noman. To in an samu wannan za a fidda rabin ushiri ne, wato za a kasa 20 a ba da kashi ɗaya. In kuma ya zama noman nasa ya rakaba ne, to sai kowanne sai ya ba masa da zakka irin yadda ya noma. Misali da a ce ya noma wusuki 5, amma wusuki 2.5 ruwan sama ne, wusuki 2.5 ko ban ruwa ya, to shi wannan wusuki 2.5 zai ba da ushiri. Wannan wusuki 2.5 ko da yake ban ruwa ya zai ba da, wato wancan wanda yake ban ruwa ya zai ba da rabin ushiri, wanda ko yake da ruwan sama ne to zai ba da ushiri cikakke. Shi yasa ko da irin nau'i biyun ya amfani wajen noman, to zai haɗa noman nasa ya fita masa da zakka, amma kowanne a ciki gwargwadon yadda yake. Wanda yake noman duk da ban ruwa ya zamo da wahala, to rabin ushiri kawai zai bayar zakka. Zakka noman da ya ko ba tare da wahala ba wajen ba da ruwan, to wannan ko zai ba da ushiri ne.
Shi wannan ya zama ba da wahala ba, ko da wanda ruwan yake malalewa sau ɗin da ya janye. Zai zama kamar wanda ruwan sama ya
Zai zamo da shi da wanda ruwan sama yake sakowa ta haka ne ake yin noman duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. To alhamdulillah. Ko ba mujmali ba. A masabar mu ta Imam Malik da masabar Imam Shafi da masabar Imam Ahmad, duk irin wannan ba mujmali ba ne. Amma wajen Hanafiyawa sai su ce a irin wannan ai mujmali ne. Yanda can Shehu Abdullahi Dan Fodio yake fada Alfiyatul Usul: kaza duhulun nafi fi haqa'iqi shar'in yura wujuduha min fasiki. Haka inda nafayi ya zo ya shiga a cikin abin da yake hakika ta shari'a, wadda ana ganin samar wannan abin daga wanda yake bai dace ba. Kamar misali, shari'a za ta ce la salata liman faridin halfas safi, babu sallah. Mecece sallah? Tsayuwa ko da karatu da ruku'u da sujjada da zama, wannan ita ce sallah ko? To kuma amma shari'a ta ce la salata, kuma ba sallah. To sai ta yi a ga wanda yake ya tsaya bayan sahun amma ya samu tsayuwar, ya yi karatun, ya yi ruku'un, ya yi sujjadar, ya zauna, kaga ai an samu abin kenan, gashi kuma shari'a ta kore. To irin wannan wajen Hanafiyawa sai su ce mujmali ne. Mai yiwuwa abin da aka kore inganci, mai yiwuwa cika aka kore. Ko dai la salata sahihatun ne, ko la salata kamilatu, la salata mujzi'atu, la salata farilatu, kowanne a cikin wannan tayi ya zamo shi aka shafe. Shi yasa su sai su ce ai wannan mujmali ne, amma mu a masabar musulunci a ba mujmali ba ne. Yadda Shehu Suyudi ya faɗa a Kaukabo: wa nahu la nikaha illa bi wali wa qad huki dukhuluha fil mujmali. Wa nahu la nikaha illa bi wali, haka nan kamar la nikaha, faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa bi wali, ba a aure sai da wali. Me ya aure? A zauna a kulla aure, a faɗi sadaki, a shaidar da shaidu, ai shikenan mace ta tafi gidan miji, an samu aure kenan. To kaga a yin wannan ai ba waliyin ko? To da Annabi ya ce la nikaha illa bi waliyin, me aka kore? La nikaha sahihun, ba aure ingantacce sai da wali. To wannan shine masaban mu da Shafi'awa da Hanabilawa. Ko la nikaha kamilu, Ba cikakken aure sai da waliyi. In aka samu aure ba da waliyi ba, ba wai bai inganta ba, cika dai ya rasa, cika dai ya rasa. Amma ba a ce ayya wanda ya ɗauko yanki, kamar wanda ya ɗauko yanki ne ya ɗaure al'aurarsa ya rufe gaba ɗaya ya fito, a ce ya fito tsirara. Illa iyaka dai ba haka ake so a ga mutum ba, ko a ga mutum kawai ya ɗaura abu, wanda ya ɗinka tufafi ya sa yadda kowa yake ɗinkawa, wannan kam shi ya samu cika kenan ko. To su Hanafiya sai su ce a irin wannan ne, a irin wannan korewan ne, ba wai ya nuna cewa waliyi sharaɗi ne a cikin aure ba. To
وزاد الطبراني
Dabarani ya daɗe a hadisin Wabisa ta wanda ya gabata a baya.
ألا دخلت معهم؟
Me ya hana ka ka shiga tare da su?
أو اجتررت رجلا.
Ko ka jawo wani mutum ma. Me ya hana ka jawo wani mutum in ba inda za ka shiga? Sahun ya cika ba inda za a yi ka shiga, to sai ka jawo wani man daga cikinsu. To amma wannan shi wannan daɗin malamai da yawa sun ce akwai irɗirabi a cikinsa, shi yasa da yawa ba su yi aiki ba da shi. Haka ma a masaban yadda aka faɗa a cikin wala ya jizibu ahada, kai ya ce zai jawo wani zuwa gare shi, wa ɗau minhuma. In shi wani yadda aka jawo shi ya rabu da sau don ya zo ya daidaita da wani a basi sallah, to da shi wanda ya jawo da shi da aka jawo ya yadda ya biyo duk sun yi kuskure, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba a ce sallar su ta ɓaci ba, amma dai sun yi kuskure. To alhamdulillah. Eh, wato sai a duba a ga abin da ya fi maslaha. Ba cewa za a yi a kore shi ba, ko da za a jinkirta shi daga baya, saboda in aka ce za a kore shi mai yiwa zuciyarsa ta sosa. Sai dai in aka duba aka ga manya wanda yake sun tsaya daga baya, to sai a nuna masa cewa to ka koma daga baya, tun daga wanda yake sun fika shekaru, kai ma a hankali shekarunka za su yi yawa, ka zamo kai ne kan a gaba ɗin ma, amma yanzu tun daga wanda yake sun fika sai ka koma daga can. Ai in dai ya sani, in dai ya san cewa daɗi ne bata isan masa ba. Mai mutasar cewa yayi walam tujzi masbuqan alima biha misiyatiha, raka'a da liman ya kawo ta biyar bisa kuskure bata isarwa duk wanda yake an riga shi fara sallah ba, in dai ya san ta biyar ɗin ce. Amma kaga wani bai sani ba kenan, shi kenan ta iya isan masa in har ya gama sallar bai sani ɗin ba, in har ya gama sallar bai sani ba, to ta isan masa.
Amma zai ga ana sujada ba a Zai bayyana cewa za a yi sujada ba.
Eh? Eh, to ai dalilan da yake sawa a sujjada ba da ai suna da yawa. In san da aka yi sujjadar ba adi, shi hankalinsa ya gano cewa dan an ƙara raka'an ne wannan raka'a, to bata isa masa ba. Amma idan hankalinsa bai kai ganowa ba, abin da suke sawa a sujjada ba da ai yana da yawa, ko ba sai lallai ƙarin raka'a ba, ƙarin akwai wasu abubuwa da sukan sa a sujjada ba adi, mai yiwa ɗaya ne daga cikin wannan shi a ɗaukansa, ko in dai ya sani bata isa masa ba. Walam tujzi masbuqan alima bi hamisiyatiha. To
Su biyu suke alwala da wani.
Haka.
Sai ga kada ya zai shige kuma wancan ya zo ya tsaya shi kaɗai, sai ya tsaya a baya.
Haka.
Dan wancan ya samu abokin tsayawa.
Ai a nan ba mahallin da zai ce zai irin wannan istisari ba ne. Abin da aka ce duk wanda ya fara zuwa ya huce ya cika, ya tabbatar ya cika sahu. Shi yasa zancen ai da mafi yawan malamai suka tafi a kai shine dan mutum ya tsaya shi ɗaya daga bayan sahu, ai sallarsa ta inganta. Kaɗan ne daga Hanabilawa suka ce sallar tasa bata inganta ba. Kaga sai aiki da zancen mafi yawan malamai cewa aka yi a cika sahu, shi kuma ya zo sahun bai cika ba, to ya tsaya sauraron wani na baya bayan sahun bai cika ba, to ba a bi da sabo. Domin rashin cika sahun nan ya yi abin da yake ba daidai ba, alhali ba lalle ne sai ya tsaya wannan ya zo sun jeru sannan a ce sallar wancan za ta inganta ba. Sallar wancan za ta iya inganta ko da bai same shi, ko da shi bai tsaya shi don su sahu su kaɗai ba. Shi yasa ba haƙƙinsa ba ne ya ce zai tsaya saurarensa, sai ya cika sahun. Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل.
Wannan fasali ne.
في بيان من تصرف له الزكاة.
Fi bayani man tusrafu lahu zakatu, a cikin bayanin wane ne za a bashi zakka, su waye suka cancanci a ba su zakka.
تدفع لأحد الأصناف الثمانية.
Ita zakka ana ba da ita ga ɗaya daga cikin dangogin mutane guda takwas
المذكورين في قوله تعالى:
wadda yake an ambace su a cikin faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
إنما الصدقات.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita zakka Allah bai bar rabanta ga wani annabi abin kusantowa ba ko wani manzo mai girma, a'a, shi da kansa ya jibinci rabata. Yake cewa to kada wani wanda bai cikin simfofin, bai cikin mutanen da aka ce a ba su daga zakka ya ce zai karɓa, ko kuma shi mai bayarwar ya ce zai bayar ga wanda yake bai cancanta ba. Saboda akwai abubuwa da yawa da Ubangiji yakan bari ga istihadin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma zakka shi ya bayyana cewa ga waɗanda fa za a ba. An faɗi nau'in mutane guda takwas wanda aka ce su ne suka cancanci zakka. An faɗi wato fakiri, an faɗi miskini, an faɗi muwallafatu qulubuhum, an faɗi masu aikin zakar, an faɗi wanda ake bi bashi, an faɗi wuyayi wato a yanta bawa, an faɗi kuma matafi, an faɗi kuma yaƙi. Duk wannan nau'o'in guda takwas su ne kawai aka faɗa cewa su ake baiwa daga zakka. To,
الأول.
na farko daga cikin nau'in da ake baiwa zakka shine wanda yake talaka.
الفقير. وهو الذي يملك الشيء اليسير الذي لا يكفيه لعيشه.
Shi ne wanda yake ya mallaki abu kankani. Wato shi fassarar faƙiru akwai saɓani tsakanin malamai. Fassarar da za a faɗa a nan, fassarar da Malikawa suka zaɓa kenan, fassarar da Imam Malik ya zaɓa kenan, cewa haka ake nufi da faƙiru. Alfaƙiru huwa allazi yamliku shay'an la yakfihi li aishihi. Faƙiri shine wanda ya mallaki wani abu, sai dai abin da ya mallaka bai ishe shi rayuwa ba, to ya zamo fakiri kenan. Miskini ko shine kenan wanda bai mallaki komai ba. To wannan ita ce ma'anar fakiri da miskini a wajen Malikawa da wasu malaman. Shafi'awa ko suka ce a'a, ai miskini wanda yake ya mallaki wani abu, fakiri shine wanda bai da komai, amma miskini wanda ya mallaki abin da ba zai ishe shi ba. Kowa a cikinsu ya kawo hujjojinsa. Misalan su Shafi'awa sun kawo cewa ai gashi a Ƙur'ani an faɗi cewa amma safinatu fakanat limasakina, wanda suke suna da jirgin ruwa ai suna da wani abu, illa iyaka a ce mai yiwa ba zai ishe su ba. Ashe miskini wanda yake da abu. Yace kuma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hshurni fi zumratil masakin. Tare ko da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ma tanadin abin da zai ishe shi shekara guda. Kana lam yadda hirsi wa quti amin summa yati alaihi ba'dul ada'u ko to, amma kuma tare da haka ayi addu'ar ce Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hshurni fi zumratil masakin. Kuma ya kasance kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwazu min al-faqri wal kufri wa min azabil qabri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance koyaushe yana neman tsari daga abubuwan nan guda uku, da faƙaru, ashe faƙaru rashi kenan gaba ɗaya. Su kuma Malikawa suka kawo nasu hujjojin na cewa a'a, ai faƙaru ya fi tsanani daga miskinu. Suka ce wancan dai masakina da aka faɗa an yi amfani da masakinu ne a nan na ana nufin masakinu zulli ba masakinul hali ba. Shi miskini iri-iri ne, akwai miskini wanda cewa yana da abin amma cewa za a iya tursasa shi tare da cewa yana da abin, shi ne yake matsayin miskini. Akwai miskini na wanda bai da shi samsam. Suka ce to miskini wanda aka faɗa a ayar zakka ana nufin miskini na wanda bai da shi samsam. Wancan masaki na ko da aka kawo na Suratul Kahfi ana nufin wanda yake da shi haka a sura amma za a iya tursasa shi yadda ake so.
Domin kamar su an faɗa cewa wa kana wara'ahum malikun ya huzu kulla safinatin gasba. To kenan wannan shi yasa ashe akwai bambanci tsakanin masakinu da aka faɗa a cikin Suratul Kahfi, wanda dama an kawo shi ba mu'arrafi da alif da lamba ba, a sa masa alif da lamba, cewa aka yi limasakina ya amaluna fil bahari, an kawo dai sufa ne kawai daga baya gare su. Amma wannan lil fuqara'i wal masakin da ta'arifi, wato miskinin da aka fi sani shine wanda bai da kome kenan. Shine wanda yake bai da kome kenan. To
وإن كان يملك نصابا.
koda wato shi a masabar Imam Malik, Allah da gare shi, da wajen wasu malaman, fakiri ya cancanci a bashi daga zakka ko da abin da ya mallaka ya kai nisabi. Shi yasa a tsarin masabar Imam Malik ta yi wanda shi kansa zai ɗau zakka ya bayar, amma ya zamo shi kuma za a bashi ɗin. Tunda wanda ya mallaki nisabi in shekara ta yi ai wajibi ne ya fidda zakka ko? To amma kuma idan ya zama nisabin nan bai ishe shi abincinsa na shekara ba fa, ya cancanci shi kuma ya karɓi zakka. Ba ya ce zai fitar ya bai wa kansa ba, dan bai bayar ba kenan, cewa aka yi a bayar ga wani. Shi yasa sai ya dubi wani ya bayar ya bashi, amma shi kansa ya cancanci shi kuma a bashi da wannan sifa cewa bai mallaki abincin shekara ba.
لا يقوم به.
Wai zama nisabin ba zai iya wadatarsa shekara guda ba.
ولا بإياله.
Ba zai iya tsayawa da lamarinsa da lamarin iyalinsa ba.
فإن له أن يأخذ الزكاة.
To wannan ya samu ya riƙi zakka, ya samu ya riƙi zakka.
الحمد لله.
To alhamdulillah. To bismillah rahmanir rahim.
الثاني.
Na biyu.
المسكين.
Wato daga waɗanda yake ake ba su daga zakka, wanda su Ubangiji ya faɗa cewa sun cancanci a ba su zakka.
نعم.
Almiskinu shine wanda yake miskini, miskini.
نعم، وهو أحوج من الفقير.
Shi miskini shine wanda yake ya fi buƙata daga wanda yake fakiri. Miskini ya fi tsananin buƙata daga fakiri. Fakiri wanda ya mallaki wani abu amma abin bai ishe shi ba, amma miskini wanda bai da komai gaba ɗaya. Shine asali a cikin lafazin miskinu. Haka yake a masabar Imam Malik. In an yi amfani da miskinu ba a kan wannan ma'anar ba, to sai zamo dan majazi ne a masabar Imam Malik, domin kamar da aka ce amma safinatu fakanat limasakina ya amaluna fil bahari, aka ce ga su miskinai amma gashi suna da jirgin ruwa. To Malikawa sai suka ce ai miskinan ba wai miskinai ne na cewa ba su da kome ba, a nan an yi amfani da kalmar masakinu ne a majazi, wato masakinu zulli wal ƙahari, miskinai ne dangane da cewa an mai da su ba koman kome ba, wanda yake da abu duk yawansa amma sanda aka ga dama a iya karɓewa, ai ya zamo bai da shi. Duk yawan abin da ba yake da shi ya zamo wani kawai in ya sa ransa wakaci ɗaya sai ya raba shi da abin, ya zamo kamar bai da shi. Amfanin abin da a ce ka mallaka ya zamo abin naka ne, in ba da san ranka ba, ba da niyyarka ba, ba wanda ya isa fita wannan abin daga mulkinka. Amma ya zamo a kana da shi kuma dan wani ya gani kawai yana da dama, kana wara'ahum malikun ya huzu kulla safinatin gasba. Ni kenan tunda yake akwai sarki wanda yana da yake ya ɗauka cewa koyaushe ma yake son abun wani zai iya karbewa da ƙarfi, ya zama kowa ma ya zama miskini ne a wannan halin. To
وهو الذي لا شيء له جملة.
wannan a miskini shine wanda bai da komai gaba ɗaya.
ويشترط فيه.
An sharɗanta a cikin wanda yake miskini kafin a ce za a bashi daga zakka, wa fil faƙiri, haka nan ma an sharɗanta a cikin wanda yake faƙiri kafin a ce za a ba su daga zakka. Su biyun nan sharaɗinsu wato su zamo musulmi, sai wanda suke musulmi. Wannan an sami ittifaƙi a kai tsakanin dukkan masabobi gaba ɗaya. Masabobi sun yadda cewa ba a ba da zakka ga wanda yake fakiri amma ba musulmi ba, ko wanda yake miskini amma ba musulmi ba. Zakka dai ta farilla ba a bayar ba gare su. Inda yake an samu saɓani Sai zakka wanda yake ba ta farilla ba, kamar zakkar fidda kai. Zakkar fidda kai, Hanafiyawa da wasu malaman Iraq sun tafi zuwa cewa ya halatta a ba da ita ga wanda yake ma ba musulmi ba, in dai talaka ne mabukaci ne. Amma wajen Malikawa da Shafi'awa da Hambaliyawa sun tafi zuwa cewa ba a ba da zakkar fidda kai sai ga wanda yake talaka musulmi. Hanafiyawa su sun ce ko da ba musulmi ba ne. Haka wa'yansu ciyarwar da aka faɗa cewa ana yi kamar na kafara, to a wajen Hanafiyawa sun ce ba da wannan ga wanda yake talaka kafiri ma ya isa, amma wajen Malikawa da Shafi'awa sun tafi zuwa cewa a'a, sai wanda yake musulmi, sai wanda yake musulmi shi za a ba. To hakanan kuma sharaɗi na biyu ya zamo ‘ya'ya ne banda bayi.
والحرية.
Ba a ba da zakka ga wanda yake fakiri amma kuma bawa ne, ko kuma miskini amma kuma bawa ne. To wannan ko da musulmi ne, ko da musulmi ne ba a ba shi daga zakka ba, tunda ci da shi daman da komai nasa wanda yake lalle sai yayi, ai yana kan me shi. Ehen, yana kan me shi. Shi yasa shi kaga cewa bai da komai, ai wannan wata abu ne, wani abu ne na daban. Kuma tunda ko da an bashi ma, ai wanda yake mai shi ya iya karbewa daga gare shi a koyaushe. Shi yasa in za a bashi ne da cewa an maganin wannan siffar, abin bai magantu ba.
Ko da an samu sharaɗin biya.
A'a, wannan kuma ai ya zama za a bashi da sunan kitaba kenan ko? Wannan mukatabi ne, shi za a faɗe shi nan gaba. A biya dan a ‘yan tashi, to wannan ai hukuncin daban, ba shi aka ba ba. Ba shi aka ba ba, amma wannan shi inda ake magana akan inda yake an bashi. Kaga ko da a ta'abirin na Qur'ani da aka zo maganar wannan bawa wanda za a bashi daga zakka dan ‘yan tashi, ai ba cewa aka yi shi a bashi ba, cewa aka yi a bayar daga zakka a cikin ‘yan tashi ko? Da can su hudun duk li aka nuna cewa abin nasu ne. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum. To wannan kowanne a cikin su aka bashi tasa ce, sauran fawafin riqabi shi in an bashi ba tasa bace, an bashi akan wata manufa ne, manufar aka ba ba shi ba. Manufar aka ba ba shi ba. Wal garimi ne shi ma an bashi a wata manufa ne. Wa fi sabilillah shi ma a wata manufa ne, wa ibn sabili shi ma a wata manufa ne. Shi yasa duk wayannan a iya ba su ma a dawo a kwaci, saboda in ya zamo an tafi da ita ba a manufar ba.
نعم.
To na uku daga wayanda yake sun cancanci a ba su daga zakka,
الثالث العامل على الزكاة.
wanda yake aikin zakka, wanda yake aikin zakka, kamar wanda yake yawon tara ta,
كالسائي وإن كان غنيا.
ko da mawadaci ne fa. Shi wanda yake aikin zakka ana ba shi daga zakka ko da mawadaci ne fa, ya cancanci a bashi. Shi yasa a nan ake cewa yana daga guraren da yake ƙur'ani ya yi tasisin sunna. Abin da ya fi yawa zuwa shine a ce sunna ce tasisin ƙur'ani. Kamar misali yusikumullahu fi amwalikum, cewa Allah ya umarce ku ga yanda za ku raba gado a cikin ‘ya'yanku, in dai ɗanku ne ga yanda za a ba shi gado, fi auladikum. To in dai ɗanku ne, in dai wanda yake ‘ya'yanku ne, to ga yanda za a raba gado. Sai sunna ta zo ta yi tasisin wannan, ta ce la yarisul muslimul kafir wala kafirul muslim. Kafiri ba ya gadon musulmi, haka nan musulmi ba ya gadon kafiri. Shi yasa ɗa wanda yake kafiri bai shiga cikin nan ba, sunna ta fidda shi kenan, an yi tasisin umumin Qur'ani. To mafi yawa haka shi ya fi zuwa, amma akwai wa'yansu gurare wanda wasu malaman suke cewa guri huɗu ne ko biyar, ko da yake wa'yansu sun ƙara wa'yansu kaɗan a kai, amma dai ba yawa ne da su ba. Ko da sun haura biyar ɗin ba wai yawa ne da su can ba. Ɗaya daga cikin gurin shine nan. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da cewa la tahillu sadaqatu liganiyyin, zakka ba ta halatta a ba da ita ga wanda yake mawadaci. Wato kenan ala kulli halin ba a ba da zakka ga mawadaci ba. To amma aya ta Ƙur'ani sai ta zo da cewa a'a, inda aka ce ba za a ba da zakka ga mawadaci ba sai mawadacin da zai karɓi zakkar da sunan talaka, domin ya yi ruɗi.
Wannan a wannan halin ma ko da kokonto ake a kansa cewa ko yana da shi ko bai da shi, cewa aka yi ba za a bashi ba. Yanda Ibnu Ashir ya kawo a hararu islamin walam yuqbal muriyab, ba a karɓar wanda ake kokonto a cikinsa, ko yana da ɗan yancin ko bai da yancin, ko yana da wadata ko bai da wadata, ya ce bai da shi amma ba a tabbatar bai da shi ɗin ba, to wannan ba a ce za a bashi daga zakka ba. In yana so a bashi sai ya tabbatar cewa bai da shi. To amma wanda zai karɓa da sunan mai aikin zakka, wannan koda yana da wadata ya samu ya karɓa daga cikin zakka, domin ya tsaya aiki ne, ya tsaya aiki ne wanda yake dole da sababin tsayawarsa da wannan aikin ya cancanci a kula da shi, shi ma ko da yana da damar ya kula da kansa, tunda aikin da ya tsaya ba wai nasa ba ne, na musulmi ne gaba ɗaya. Na musulmi ne gaba ɗaya, tunda tabbatar da cewa an karɓi zakka daga wanda zakkar ta wajaba a kansu, an raba kuma ga waɗanda suka cancanci a ba su, aiki ne na musulmi gaba ɗaya. Shi yasa aka ce ma ai wanda yake ya ƙi ba da zakka ko da ƙarfin tsiya ne, ko da sai ta kai da an yi yaƙi da shi, ko da ta kai da sai an kashe shi, wajibi ne a karɓa daga gare shi. Wa man taraka zakata ukhizat minhu karha ko kurha, sai a karɓa daga gare shi ko da dole da dole da ƙarfin tsiya sai a karɓa, ba kamar hajji ba ne da aka ce wa man taraka hajja fallahu hasbuhu, wanda yake zuwa haji yana da dama to sai a ƙyale shi shi da Allah. Amma zakka ita ba haka ba ne, ashe aiki ne na dukkan musulmi kenan, cewa a tabbatar an karɓa daga wanda yake ta wajaba a kansa, an bayar kuma ga wanda yake ya cancanta. To wanda ya tsaya da wannan aikin, to ko da mawadaci ne ya cancanci a bashi daga zakka. To kuma idan ya zamo ya tsaya da aikin gashi kuma talaka, to a sannan sai ya karɓi zakkan ma da fuska biyu, kamar yadda mai muhtasar ya ce wa a hazal faqiru bi wasfaihi, amilin zakka wanda yake talaka ya zai samu ya ɗiba ya karɓa daga cikin zakka da sufofinsa biyu, ya karɓa da sufar amilu.
الرابع.
Daman cewa aka yi wajen raba zakka a fara ba mai aikin zakkar, shi ya kamata a fa, shi ya cancanta a fara ba kafin a ba kowa. To wanda yake mai aikin zakka ya zama talaka ne, zai karɓa da sifa biyu, da su da cewa mai aikin zakkan ne da kuma sunan cewa shi talaka ne. Haka nan miskini ma mai aikin zakka shi ma zai karɓi zakka da sifa biyu, zai karɓa ta fuskar cewa shi mai aikin zakka ne, kuma ya dawo ya sake karɓa da sunan cewa shi miskini ne. Domin wadda da aka bashi da sunan mai aikin zakka ne bata nufi komai ba, bata hana ya dawo ya karɓa yanzu da sunan kuma cewa shi fakiri ne. Domin idan da zai zama ma a cikin wannan a matsayinsa na amilin an bashi masalan abin da yake ya ishe shi cinsa shekara guda, duk da haka amma bayan wannan abin da aka bashi da sunan amilin zakar bai da komai, talaka ne fituk, to ya samu ya dawo ya ce to kuma a sake bashi da sunan talaka fa, kuma ya cancanci a bashi din, saboda an ce shi amilin zakka ko da mawadaci ne, to daman kaga a nan ma'anan mawadaci ai wanda yake ya fi ƙarfin abincinsa na shekara guda shine mawadaci a nan a babin zakka ko. To na huɗu daga waɗanda yake sun cancanci a ba su zakka,
الرابع. المؤلفة قلوبهم.
ba waɗanda yake ake taro zuciyarsu,
وهم قوم كفار.
su ko mutane ne kafirai.
يعطون ترغيبا في الإسلام.
Wato wannan ɗaya ce daga cikin fassarar da aka yi wa mu'allafati. Mutane ne kafirai wanda ana hangen cewa idan da za su samu dama da sun musulunta, ɗan abu kaɗan zai iya jawo hankalinsu su musulunta. To dauna a ba su daga zakka targiban dan a kwadaitar da su fil Islami a cikin musulunci, to a ba su daga zakka. Wasu ko suka ce a'a, mutane ne wanda da suke kafirai amma ba su daɗe da shigowa musulunci ba, gashi shigarsu musulunci ya haddasa musu wasu abubba da yawa, wanda ana samun irin wannan tun farko an sami irin wannan. Lokacin da Allah ya saukar da inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, an ce abin da yasa aka saukar da ita saboda wa'yansu da suka musulunta.
Gaba ɗayan mutanen su wanda suke kafirai sai suka yanke duk wata hulɗa da su. Magana ciniki ne babu, magana auratayya ne suka ce babu, magana abuta ce suka ce babu. Suka zo wajen annabi su wannan da suka musulunta, suka ce ya Rasulullah, kaga mutanen mu duk sun ƙaurace mana. Sai aka saukar da wannan ayar, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. To suka ce irin wa'annan ake nufin a ɗiba daga zakka a basu saboda ganin abin da suka fuskanta. Wasu kuma suka ce a'a, wato ba wa'annan ake nufi ba, ba wai ana duban cewa mutanen sun yanke musu ba, a'a, ana ganin cewa shigarsu ga musuluncin bai ƙarfafa ba, to a basu daga zakka don haka ya ƙara sa musu son musulunci. A son musuluncin. To dai duk zantuttuka ne, a zantuttuka ne, akwai zantuttuka ma wajen guda biyar a nan, kamar yadda yake akwai saɓani da a cikin masaba da a wajen masaba dangane da cewa har yanzu hukuncinsu yana nan ko babu. Wasu dai da a masaba da a wajen masaba sun tafi zuwa cewa a yanzu kam ba sauran ba da zakka ga mu'allafatu qulubuhum, saboda tun zamanin Sayyidina Umar an yi hukunci da cewa ba sauran wani ya zo ya ce shi yanzu sai an yi ƙoƙarin taro hankalinsa ga musulunci, musulunci kam ya haura wannan matsayin, ya wuce wannan matsayin. Wasu ko suka ce a'a, wannan hukuncin na Sayyidina Umar na daidai zamaninsa ne, abin da ya dubo ne a wakacin, ba wai hukunci ba ne wanda za a ce koyaushe a kansa ake. Idan da hali zai sauya aka ga ana buƙatar wallafa qulubum din koko an same su, to lalle yanda Allah ya faɗa a basu daga zakka. Shi yasa ko a masaba masalan Shehu Halil a motasar cewa yi wa nasibuhum baqin, rabansu yana nan har yanzu ila yawmil qiyamati, yanda masu sharhohinsa suke faɗa har zuwa ranar alkiyama rabon muwallafat qulubum yana nan, tunda Allah ne ya faɗe su cikin guda takwas ɗin da ake baiwa daga zakka. Amma kamar Abdurrahman ibn Askar mai askari shi cewa yi wasa kada nasibul mu'allafati qulubuhum, rabon wanda ake taro zukatansu ya saraya, yanzu su ba maganar a basu, don musulunci ya riga ya yi ƙarfi. Shi yasa da a cikin masaba da a wajen masaba duk akwai saɓani a cikin yalla har yanzu ana basu koko ba a basu. To sun ce irin wannan abu ne na a tsaya a duba a ga akwai ma'anar da za ta jawo a basu, akwai su, akwai kuma ma'anar da za ta jawo a basu koko. Shi yasa wato alhukumu ya duru ma'al illati wujudan wa adama, hukunci yana kewayo ne tare da dalilin yinsa, abin da yasa ake yinsa. Idan dalilin nan yana nan, bayan da za a ce hukuncin ya tashi. In kuma an rasa dalilin, shikenan hukuncin ya tashi. To koyaushe zamo akwai muwallafatu qulubum, akwai kuma buƙatar a basu daga zakar, sai zama wajibi a basu yanda Allah ya faɗa. Sanda ya zamo babu su koko a'a babu dalili, ba buƙatar cewa a basu daga zakar, sai ya zamo kenan ba a basu ba, an hana su ne saboda rashin su, babu su. To
الخامس.
na biyar daga wanda ake bayarwa, ake bashi daga zakka, a wuyaye, ana ba da zakka don a fanso bawa.
الرقاب. وهو الرقيق المؤمن.
Shine bawa amma fa wanda yake mummuni, ba a bayarwa don ‘yanta kafiri.
ويشترى.
Yushtara, a siye shi daga dukiyar zakka a ‘yanta shi.
ويشترى، نعم، ويؤتق.
An kawo shi kasuwa za a siyar, a fitar daga dukiyar zakka a siyar, a siya, a biya. Yannan kuma ya zamo ɗa kenan. Wa wala'uhu, walicinsa ya zamo ga jama'ar musulmi gaba ɗaya, ba wai ga mai dukiyar zakar ba, ba wai mai dukiyar zakar ne yake da walicinsa ba, a'a, ai shi wannan abin da ya fitar ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin masu shi ya fitar.
وولاؤه للمسلمين.
To shi yasa an sai bawan an yanta, ya zamo walicinsa ga musulmi ne gaba ɗaya. To alhamdulillah.
الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
السادس.
Na shida
الغارم.
daga cikin waɗanda yake sun cancanci a basu daga cikin zakka, su kaɗai ne za a iya ba daga zakka, algarimu, wanda ake bi bashi.
وهو من استدان في غير سفه.
Shi ne wanda ya rance don rayuwarsa, don tafi da rayuwarsa, fi gairi safahin, amma ba cikin wauta ba, ba wanda yake yi rancen a cikin wauta ba, wannan ba za a bashi ba.
Wannan ba a bashi daga cikin zakka ba.
ولا فساد.
Wanda yake ya yi rancen ba cikin ɓanna ba, wanda ya rance ya sha giya, wannan ba a bashi daga zakka don ya biya wannan bashin ba. Ko ya rance wani abu wanda yake ba daidai ba ne a shari'a, to wannan duk ba za a ba su a cikin shari'a ba, ba za a ba su daga cikin zakka ba. To
ولا يجد وفاء.
ya zama kuma bai samun abin da zai biya. Sharaɗin a ba wanda ake bi bashi daga zakka ya zamo bai da abin da zai biya bashin nan. Amma wanda yake ana bin sa bashi amma yana da ikon biya, to wannan sai ya biya. Ba a ce za a bashi daga zakka don ya biya bashin ba, a'a, sai ya biya. In ya so kuma koda in ya biya zai koma talaka, to sannan kuma sai dawo ya cancanci a bashi daga zakka da sunan talaka, da sunan fakiri ko da sunan miskini. Amma ba a ce za a bashi daga zakkar ya biya dan kai ya zamo fakiri ko kai ya zamo miskini ba, a'a. To
أو يكون معه مال.
ko zamo yana da dukiya, dukiyar da yake daidai da bashin da ake binsa, to a wannan halin za a bashi daga zakka amma da sunan talaka, da sunan cewa shi talaka ne, ba da sunan cewa ana bin sa bashi ba. Saboda akwai bambanci tsakanin a bashi zakka da sunan ana bin sa bashi da kuma a bashi zakka da sunan talaka. Idan masalan a ce shi in abincinsa na shekara, abinda zai ci gaba ɗaya bukatarsa ta shekara 100,000 ta wadatar da shi, to kaga ba dama a ce masalan idan 100,000 ɗin nan ta kai nisabin zakka a ce za a bashi fiye da 100,000 daga zakkar, tunda cewa aka yi a ba mutum daga zakka har zuwa abin da zai ishe shi shekara guda, har zuwa abin da zai ishe shi a rayuwarsa shekara guda, ko da ya huce nisabi. Amma wanda ake bin sa bashi masala, in ana bin sa, idan ana bin sa 300,000, amma shi 100,000 ma ta ishe shi abincin abin da yake buƙata gaba ɗaya a rayuwa a shekara guda, to a iya bashi 300,000 don ya biya bashin. Shi yasa idan za a bashi da suna ana bin sa bashi ne, a iya bashi ko da abin da ake bin sa bashin ya haura abincinsa, abin da yake buƙata na shekara guda, don ya biya wannan bashi. A iya bashi daga zakka don ya biya wannan bashin, ko da wannan abin da ake bin sa bashin ya haura nisabi ƙwarai, ko da ya haura abin da shi zai ci a shekara guda, duk a iya bashi don ya kuɓuta daga bashi. Domin shi bashi, yadda aka faɗa ne a sashen asaro, kunci ne da rana, kunya ne da rana, ƙasƙanci ne da rana, baƙin ciki ne da ɗimuwa da daddare. Shi yasa wato za aka ce sai a raba shi da shi, in dai akwai abin da za a raba shi, a raba shi da bashin. Di yawansa ya zauna lafiya.
السابع.
Na bakwai daga waɗanda yake sun cancanci a ba su daga zakka a tafarkin Allah.
سبيل الله.
Ana ba da zakka a cikin tafarkin Allah. Abinda ake nufi da tafarkin Allah ko wal muradu bihi?
والمراد به
Abinda ake nufi da tafarkin Allah aljihadu, yaƙi kawai.
دون
Yaƙi ba haji ba, ba a ba zakka ba, ba a ba da zakka don a je a yi haji ba, ba a taimakon mutum daga cikin zakka don ya je ya haji ko sauran waɗansu abu ba. Yaƙi aka ce, yaƙi aka ce. Illa iyaka wasu malaman na daga baya sun riskar da nau'o'in yaƙi. Asali yaƙin da aka yi magana aka yi yaƙi da makami, ko da yake an san ba yaƙi da makami ne kawai yaƙi a shari'a ba, yaƙi da kalma ma, yaƙi da tsayawa amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, duk wannan yaƙi ne a cikin musulunci ko har ma wani lokacin ma sai ya zama wannan yaƙin har yakan fi ma yaƙi da makamin. To amma dai yaƙin da aka yi magana a kansa yaƙi da makami shine ake ba da zakka a kansa, yaƙin da za a yi da makami. To amma daga baya wasu malaman sun ce to sauran nau'o'in yaƙin nan ma idan aka ga muhimmancinsu ga rayuwar musulmi ta kai, to ba laifi don an bayar daga cikin zakka domin tsayawa da su. Ba laifi don an bayar daga zakka don a tsaya da su, amma dai asali jihadin da ake nufi jihadi da takobi, to ko jihadi da makami. To
فيدفع للغازي.
fayudu fa'ulil, ana bayarwa ga wanda yake zai fita yaƙi.
للغازي. غنيا كان أو فقيرا.
Shi ko wanda zai je yaƙin nan ya kasance mawadaci ne ko talaka, ko da ya fi kowa kuɗi a garinsu, tunda dai zai ba harka kuɗin ta nasa Ya fita yaƙi saboda Allah, to ya cancanci a bashi daga cikin zakka abin da yake buƙata gaba ɗaya a halin fitan nan tasa zuwa ga yaƙin, ya zamo ba sai ya taɓa dukiyarsa ba, dukiyarsa ta zamo tana nan, ba sai ya taɓa komai daga cikinta ba. To,
من الصدقة ما ينفقه في غزوه.
za a bashi mina sadakati daga zakka ma yunfiqu abin da zai ciyar fi gazwihi a halin fitarsa yaƙin nan.
نعم. الثامن.
Na takwas daga waɗanda yake sun cancanci a ba su zakka, ɗan tafarki, matafiyi.
ابن السبيل. نعم، وهو المسافر.
Shine wanda yake matafiyi.
نعم، على غريب.
Wanda yake baƙo a inda yake.
نعم، يؤتى بثلاثة شروط.
Yoɗa ana bashi daga zakka, shi ma ya cancanci a bashi daga cikin zakka, amma fa bi salasati shuruɗin, za a bashi ne da sharuɗa guda uku, ana bashi ne daga zakkan nan da sharaɗi uku.
ألا يكون سفره في معصية.
Na farko dai, sharaɗi na farko shine wannan tafiyar tasa kada ta zamo ya yi ta ne a cikin saɓan Allah. Wanda ya tafi don ya ga wata mace ko ya sha giya ko ya je wani waje ya caca ko abin da ya kama daga wannan da wannan, to don ya zama a wajen tafiyar nan tasa ya rasa komai, ya rasa yadda zai ma ya koma ƙasarsu, to ba a ce za a bashi daga zakka ba, ba a ce za a bashi daga zakka ba. To,
وأن يكون فقيرا بالموضع الذي هو به.
na biyu kuma ya zamo shi talaka ne a nan inda yake, ko da a garinsu mawadaci ne, ko da a garinsu ya fi kowa wadata, amma a nan da ya zamo talaka ne, ba shi da abin da zai kai gida, to sai a bashi daga zakka. Shine sharaɗi na biyu.
نعم، وإن كان غنيا ببلاده.
Ko da mawadaci ne bi baladihi ne ko a garinsu, ko da a garinsu shi mawadaci ne.
ببلده. وأن لا يجد من يسلطه.
Sharaɗi na uku kuma, wanda sai an sami sharaɗin za a bashi daga zakka, ya zamo bai samu wanda zai yadda ya bashi bashi ba. Amma idan yana da wanda zai bashi bashi, yana da hanyar da zai biya karɓi bashi a nan, to wannan ba a ce za a bashi daga zakka ba, bai cancanci a bashi daga zakka ba, sai ya bashi in dai akwai halin da zai biya a garinsu, in dai in ya koma gida akwai halin da zai biya. To amma shi ma idan ya zamo yana da halin biyan amma biyan ba zai iya saduwa ba, ya zama saboda haka yake jin tsoron ya karɓi bashin, ko da ya samu mai bashi bashin, ko su kansu masu bashi bashin suna jin tsoro saboda haka, to shi ma ya cancanci dai a bashi daga zakka. Masalan ya zamo kama a ce shi ƙasarsu, kama a zamanance a ce ana faɗa da ita ne, an ce ba a yadda a wata hulɗa ta dukiya da ita ba, ba dama a karɓo kuɗi daga ƙasar, ba dama a yi transfer daga ƙasar ko zuwa ƙasar. To kaga ya zama kenan yana halin da mai yiwa in ya ci bashin bai da halin biya, ko da yana da wadatar da zai biya, amma hanyar da zai bi ya mai da kuɗin ga waɗanda suka ranta masa kamar tafi ƙarfinsa. To a wannan halin saboda duban wannan sai a bashi daga zakka. Sai a bashi daga zakka, tun da mai yiwuwa su kansu masu ba su bashin ba za su yadda su bashi ba, ko kuma shi kansa ko sun yadda sun bashi yana tunanin cewa to ba lafiya ake da ƙasarsa ba, balle har ya ce da sauƙi ya iya fidda kuɗin, ya iya fidda kuɗin ya kai ko ya sa a biya wanda suka bashi bashin. To,
ويصدق إذا ادعى أنه ابن سبيل.
ana gaskata mutum idan ya da'awa cewa shi matafiyi ne. Ana gaskata mutum idan ya da'awa cewa shi matafiyi ne kuma ba shi da halin komawa ƙasarsu, sai a bashi in dai an ga alamu. In dai an ga alamu, ba lallai sai an ce ya kawo shaidu a kai ko yayi wani abu ba. Illa iyaka idan da a ce za a bashi ɗin, bayan da aka bashi kuma sai aka ga ya zauna, to sai a karɓe. Inda aka bashi aka ga ya yi zamansa, sai a karɓe. Sai a karɓe wannan abin da aka bashi, tunda an bashi ne da wannan siffa, ba wai shi a kansa ba. Shi yasa su wa'annan guda hudun daman na biyu an faɗa cewa ana ba su ne da siffa, wato ana bayarwa ne kamar ga wannan siffa. Hudu na farko su ne aka ce su kansu ake ba, shi yasa yanda duk suka sarrafa yi musu, yanda suka sarrafa ba ruwan wanda ya ba da zakka. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum. Wayannan guda hudun ana ba su ne su a kansu, yanda duk suka ga dama suka sarrafa.
In wanda yake fakiri ne an bashi dan ya sai abinci ya ci, shi kuma ana bashi sai ya kama gini, shi ya ji yana da dama an bashi ya mallaka. Dan an bashi da wata sifa, amma su wayannan hudun na biyu su ko ana ba su ne dan wata sifa. Wa fir riqabi wal garimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili. Shi yasa ba dama in an ba su din ba an ba su ba ne su a kansu, an ba su ne dan duban wannan sifa, sai dai amfani da zakar dan fita daga wannan sifar ko himma a wannan sifar. Wanda yake fin riƙabi, wanda yake bawa, ba a bashi don cewa bawa ne me shi baya wadata shi yana wahala a ce to bara a bashi don ya ci abinci ba, a'a, a ba sai dai dan a yanta shi kawai, magana a yanta shi ne kawai. Wa fin riƙabi wal garimi na wanda ake bin sa bashi ba a bashi don ya jari ko ya samu ya biya kuɗin shi da kansa ba, a'a, a bashi don ya biya bashin kawai, ba za a bashi a ce don ya jari ko ai ya san hanyoyin shige da fice, ya san hanyoyin mu'amaloli, zai iya haɗa kuɗin ma dandanan inda kuɗin, a'a, ba haka aka ce ba. Za a bashi ne da su da ana bin sa bashin ya biya bashin kawai kai tsaye. Wa fi sabilillahi za a bayar ne a yaƙin nan a je yaƙin ba don wani abu ba, ba a ce za a ba wanda yake a'a shi zai zauna yana tunanin ya zai a yaƙin ko wani abu ba, akan yaƙin kansa. Wabni sabili shi ma matafiyin akan tafiyar ya samu ya koma gida, ba wai a bashi kan wani abu daban ba. Shi yasa kowanne a cikin wayannan aka bashi ya zama an sarrafa ba daidai ba, an samu wajibi ne a karɓe zakkar, kuma abin da ya riga ya ci ma daga ciki ana bin sa sai ya biya. Amma su wayancan guda hudun na farko su wannan an ba su ne su a kansu, yanda duk suka sarrafa ta daidai ne. To
الذهب عن الورق.
ya halatta wanda yake yana da dukiya wadda dukiyar tasa azurfa ce, wakacin da zai fitar da zakka to ya fitar da zakkar daga zinari, ya ba da zinari a maimakon azurfa, to haka ya halatta ba karhanci a ciki.
والورق عن الذهب.
Hakanan kuma fidda azurfa a maimakon zinari shi ma ya halatta. Wanda yake yana da dukiya, dukiyar tasa zinarai ne, dinarai ne da shi, lokacin fidda zakka ya fitar da zakkar, wato ya ba da azurfa a maimakon dinarin, a maimakon ya ba daga zinari ya ba daga azurfa, to shi ma ya isa.
Kamar mai dala ya iya fitowa da naira kenan.
Eh, ko da yake shi wannan na zinari da azurfa da bambanci tsakanin yanzu kuɗin yanzu, amma shi ma ɗin dai ya halatta, shi ɗin ma dai ya halatta, amma idan an yi nasiha a ciki, idan ya zama an yi nasiha a ciki. To amma shi wato na zinarin da azurfan da bambanci da